محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. To a madadin jagoran majalisi a Sheikh Ahmad Tijjani mai salati Indabawa da wakilin mai martaba Sarkin Kano na 14 kuma Khalifar Tijjaniya na Najeriya da Afirka gaba ɗaya, a bisa wakilci na 'ya'ya na Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, da mai gabatarwa Sheikh Malam Abubakar da dukkan sauran shehannai da muƙaddamai da muridai iri na, muna gabatar da sallamar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To guri ya cika da sarakuna da shehannai da malamai masu jawabi. A ka'ida yana da kyau in takaita. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan wata mai albarka mai sirri, watan da aka ambace shi da morewa matakin farko, don shine Rabi'ul Awwal. Daman sunan morewa kaka sunan wannan wata. Duk mutumin da ya kallafa wa kansa damuwa da baƙin ciki a wannan watan, to ya shiga uku sau uku sau uku sau uku da yawa. Mu wannan wata sunansa ahlan bi shahar farahi, shahar zahabi tarahi wa fakharina wal marahi, shaharin nabiyyal afdali. Ahlan bi shahar farahi. Wadda bin Sirin yana cewa madalla lale da watan farin ciki. Saboda haka mu Rabiul ya kama kuma shi Ibrahim da yake cewa hani'an li Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalu rabi'un fihi ja'a Muhammadin, hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu li afdali ardin halla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaluhu قد اكتير من كل الأوالم أصله كما اكتير واكتيرا لذاك فعاله. Shawai yana nuna farin cikinsa da murnarsa idan wannan wata ya kama. Saboda haka ahlan bi shahar farahi, muna maraba da watan farin ciki, shahar zahabi tarahi, wata ne na tafiyar kaico da damuwa da bakan ciki. Allah muna tawassuli da manzon Allah, muna tawassuli da abin da wannan wata ya tattaro na asararan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tafiyan mana da dukkanin bakan cikin mu, Allah ya tafiyan mana da damuwa, Allah ya rangwanta mana a cikin irin wannan shekara mai wahalhalu da take bayyana, wadda ya kamata al'ummar manzon Allah su da dukufa a fadar manzon Allah da yawan salati da yawan taslimi da yawan yabo, saboda a kori wannan matsaloli na rayuwa. Ahlan bisharil farahi shahar zahabi tarahi wa fakharina. Wannan wata wata ne na alfaharinmu, wal marahi da takama, mu yi takama a ciki a ƙaunar manzon Allah. To kuma gashi yau muna ranar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ranar Litinin, wanda ranar Litinin aka haife shi, ranar Litinin aka tsaga girjinsa, tsagawa ta farko da tsagawa ta biyu da tsagawa ta uku da tsagawa ta huɗu, kamar da Shibran ya faɗa a cikin Nurul Basari. Duk ranar Litinin ne. Ranar Litinin ya yi Isra'i da Mi'raji da ran Litinin, ranar Litinin ya yi hijira. Kai a ƙarshe dai komai sirrukan manzon Allah yana irin wannan rana ta Litinin. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa salli alal ithnaini ramzatu kulli sinaini wa sirruhu fi ithnaini wa dhaka sirrun azali. Kai ta kanta Litinin, Allah kai wa Litinin salati. To gashi ranar Litinin 3 kuma ga watan uku, saboda inna Allah witrun yuhibbul witra. Yau 3 ga watan Rabiul Awwal, kuma gashi shi kansa watan watan uku ne saboda sirrin manzon Allah. Maulidi, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, duk da maulidi an fara ayyukan alheri a cikinsa a ƙarni na uku, amma mu a nan ƙasar Hausa ana kiran maulidi Ko dai Takutaha ko Bujukura in kai wajen Bare-bari, ko Sallar Gani in kai wajen Daura da Gumel da makamantansu. To Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi modernizing din maulidi, wanda irin su Shehu Ma Tijani, irin su Ma Sani Kafanga da sauran su mai wala suka ɗosano, suka daɗa nazzama mana maulidi. Idan mun zo za mu ji an karanta mana sirar manzon Allah tun daga mahaifinsa Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina, a gaya mana wacce ta zo ta ɗauke shi ta rene shi, sai mun ji sunanta. Fa atadhu min ali sa'adin fatatun, wato izi abadhu liytumihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna ghana'u fa atadhu min ali sa'adin fatatun qad abadaha li faqriha rudu'u. Abinda Imam al-Busiri ke faɗa nan cewa matayen da suka zo raino ɗin nan, idan aka ce ga wanda aka haifa, sai su ce a'a, ai maraya ne, tunda Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agana. Sai waɗannan mata su ce ai me na sama ya ce, bai san sirrin Allah ba ne a gurin. Shi yasa mu yanzu ba ruwanmu da sanin waɗannan mataye, ba mu san su ba, ba mu san a inda suke ba. Amma a tarhu min ali sa'adin fatatun, sai ga wata jarumar mace ta zo daga Ali Sa'ad. Allah sai ya zaɓi sunan ma wadda za ta shayar da manzon Allah ɗin, ita ce Sa'adiyya, kamar yadda ya zaɓi sunan mahaifinsa Abdullah, shi ma ya zama Abdullah, ya zama Abu Abdullah. To mu uku aka haɗa, Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi. Ya zaɓi sunan mahaifiyar, sunanta Amina, wa Fihiran wa Abdullahi thumma aqilatan atad qaumaha bir ruhi ayna tashakkusi jijol islami. Sai da Amina, sai Allah ya zaɓi sunan amintacciya sunanta, kuma ta haifi mai suna Muhammadul Amin, aboki sahibi na mala'ika Jibrilu. Sai da aka ambaci mala'ika Jibrilu da wannan suna muta'in thamma amin. Hatta garin Makka haka Allah ya ambaci wannan gari da sunan manzan Allah. In an zo zamanin da kowace ma'aikata ko iyafar ko asibiti ko titi a sa sunan wani babba, Allah sai ambaci garin Makka da sunan manzan Allah. Wa tin wa zaitun wa tur sinin wa hadha baladil amini. Al baladil amini, ita Makka sunan manzan Allah ne, sunan manzan Allah aka sa mata. Saboda haka aka zaɓa masa mai shayarwa, wato Halimatu Sa'adiyya, domin za ta shayar da as'adin nas, domin kabilar Sa'adu ce arziki. To a nan arzikin suka samu arziki da zuwan manzan Allah. Kuma ita ne haƙuri ce. Shi manzan Allah shine wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nas asha bal minan nas ashjau. Manzan Allah kenan, wato ahlamu khalqillahi shine mafi haƙuri a cikin halittar Allah, adalu khalqihi shine mafi adalci a cikin halittar Allah gaba ɗaya, minan nasi asha ya fi kowa kyauta, yudil ataya mu'udil ataya biyu nahu wa yusrahu. Kuma yaƙin Hunayn, inda manzo Allah ya dinga raba dukiya tun a wajen shekaru 10 da suka wuce, mun buga lissafin dukiyar da manzo Allah ya bayar a yaƙin Hunayn. Ya bayar da kuɗi, mun lissafa shi da naira Najeriya, mun lissafa wajen naira tiriliyan 4 manzo Allah ya bayar a rana ɗaya, a ranar yaƙin Hunayn. Kuma a rannan ya nuna jarumta, kowa ya tafi, shi kaɗai ya tsaya yana anan nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib. Nan masu kirari suka samu kirari. Annabi ce ni ne anan nabiyyu la kadhib, ni ne annabi da gaske. Shine ya fasara anan nabiyyu la kadhib, ni ne annabin nan da gaske. Ana bin Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Wato ya hau kan wannan alfadara duldul, wanda shi doki an ce idan ya ga kai yana gurgur gurgur a ƙasa, yadda kai zai a cikin daga ya gudu. To annabi sai ya aje doki ya hau ainihin alfadara. Ita alfadara na da kamace manzan ka hoge, ma'ana bata san mutuwa ba. To annabi saboda ya nuna mana jarumi ne, alfadara ya hau, yana kuma cewa gana anan, ba wai ɓoye kansa yake ba, ta yake ba kai kafirai gana anan, anan nabiyyu la kadhib, ni ne annabin nan da gaske, ana bin Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib, ni ne wane jikan wane. Shi za shi bara yana cewa wa yawma Hunainin farraqa al jaysha wahdahu ana nabi qala al Mustafa huwa mughdibu fa ata Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwan hatta sara mimman taqarrabu.
In kana neman bambaɗo a lamarin manzan Allah, ka samu jagoran mu, sahibul lokaci, sahibul faidati, to an zo kat kenan. Saboda haka yan uwa, wannan taro yana nuna mana wato lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan a ce akwai wata jaraba ma mai wahala, yan makaranta sun san lokacin da za a yi jarabawa hankalinsu yana tashi, wani ma yana so ya leƙa wata fefa ko zai ga inda amsa take, yaya, ko za mu ci ko ba za mu ci ba. To kai musulmi, ga amsar jarrabawar kabari. Duk wanda ya mutu a kabari, annabi ake kawowa. Idan ka saba da annabi, kana salati, kana yabansa, a kabari annabi za a kawo. Hadisi Imam Bukhari, za a kawo manzon Allah cikin kabari, ya ce: "Ma taqulu fi hadha rajul?" Yani Muhammadan. Kai mamaci, yanzu an tashe ka, ka rayu a kabari, me kake faɗa tsakanin ka da maza Allah ne zai zo kabarin? In mutum ya saba, masoyin annabi ne, ga mu duk yan maulidi, ƙaunar annabi ce ta kawo mana. Ba kuɗi muka zo karɓa ba, ba zuwa muka mu ɗebi wara mu waye ba, a'a, lamu zuwa muka mu ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya shaida annabi ne mai sallah da muke kaunarsa, sai ce: "Kai, kaga gidanka can a wuta da baka ansa ba, amma yanzu Allah ya canja zama aljanna." Wato shine Shehu Ibrahim yake cewa: "Wa mahama yus'alul abdu, wa mahama yus'alul abdu fil qabri ankum, faqul khadimi wasfah lihi bika ihbuyif." Saboda haka wannan makaranta abin da take koyar da mu kenan, mu ji tarihin manzo Allah, mu ji makarimul akhlaq, mun ji kyautarsa, mun ji jarumtarsa, mu ji tawazu'unsa. Yabda umallake bis salam, yana hawa jaki, yana hawa doki, yana hawa alfadari, ya hau buraka mai sunan walƙiya, manzon Allah kenan. Yana zaunawa da sahabbai, a zauna a kakaci lokacin kakaci, yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum, wa hawa in dahiku dahik, ji Shehul Islam. Na ce ba tsawaita zan bashe Malam Bakar, zan dakata nan. Allah maimaita mana Shehu Tijjani mai salati in da ba Allah ya ji kan mai salati. Ka zama gidan salati. Allah baya sallah, baya azumi, baya zakka, daman baya sadar da zumunta, lam yalid wa lam yulad. Amma ya ce: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ga wakilin mai martaba, khalifa na khalifan Tijaniya, ai san mana da ziyara, mu ne ɗin nan nasa nan wanda ba gudu ba ja da baya, muna yi ba don muna in kowa ba. Wayan Tijaniya zuciyar mu fes take. Duk abin da Allah ya yi, duk abin da Allah ya yi, za ka na talaka daro in malikil mulki basiyani indi ma yasirru wa ma yubki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.